Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibina babi na 19. Yau ne ya kama ranar da su Dad suka masa alkawarin zuwa visit ɗinsa, gashi ya ce su fasa zuwa. Babban tashin hankalinsa yadda yake kiran sexy bird ɗin tasa amma bata ɗaukan kira. Gaskiya shi fa ya gaji ana shiga haƙƙinsa sosai. Babu wanda ya damu da damuwarsa, baya so, haka yake jurewa ya jajirce kawai dan ya faranta musu, su kuma sun kasa faranta masa nasa ran. Yana kwance kan three-seater yayi nisa cikin tunanin shi, shi ya san me yake ji na halin kewa. Ƙwanƙwasa ƙofa ya ji ake yi, yayi burus kamar bai ji ba. Aka sake bugawa, aka yi kusan sau biyar can aka yi shiru. Miƙewa yayi haɗe da jan ƙaramin tsaki na nuna takurawan nan. Yana buɗe ƙofar abin da ya gani ne yayi mugun tsorata shi, kuma rufe ƙofar yayi da ƙarfi, sai da ya karanta Ayatul Kursi da duk addu'ar da ta zo masa baki tukun ya sake buɗe ƙofar. Ai kuwa ya sake ganin abin a ƙofar. Ya sake rufewa ya koma cikin toilet ya shiga ya wanke fuska, yana fitowa ya nemi kwalli ya sa ya kalli madubi ya ga yana kallon komai daidai. Ko da zai buɗe ƙofar sai da ya mintsini kansa ya ji zafi, ya sake karanta bismillah ya buɗe ƙofar idonsa a rintse. A hankali ya ware idon nasa cikin wani irin yanayi. Yusra dai ya sake gani a bakin ƙofar har da yi masa dariyan nan tata mai zubo mata da madarar kyau. Kusa da ita ya matsa don ɗan yatsansa ya sa ya dangwalo kumatunta cike da son tabbatarwa. Dariya ya ji ta bushe da ita. Su wa zai gani? Su Mom ne suke yi masa dariya. Da gudu Samira ta zo, "Yaya Kamal, na yi kewarka." Har yanzu bai bar mamakin ba sai yanzu ya ɗora idanunsa kan su Mom ya mayar kan Samira. "Ni ma haka, beautyn mu." Iso ya yi musu har zuwa falon nasa, sai dai duk hankalinsa na ga matar tasa da yake ji kamar ya je ya rungumo ta. Ya yi jarumta wajen ɓoye maitarsa a kanta, sai dai duk ya diririce, burin shi ganinta a jikinsa. Sai yanzu ya san ya yi missing ɗinta sosai, don gaba ɗaya hankalinsa ya ƙi kwanciya. Gashi sai hira su Mom suke bayan ɗebo musu drinks da su cake abinka da gidan gwauro. Sai su ɗin aka samu, duk ɗagowa sai ta haɗa idonta da shi. Gaskiya ta ji daɗin ganinsa, ya ƙara girma ga kyau da haske. Shi ma kallonta ya yi, ta sake zama 'yar daidai sai ɗan ƙiba da ta yi kaɗan da haske. Duk ya kasa natsuwa, su Dad ne da Baba suka fara fita za su je su yi musu booking ɗin ɗakuna. Su Dad suna fita Kamal ya yi ɗaki wai yana zuwa, yana shiga ya kira ta, sai da ta kalli kowa hirarsa yake sannan ta ɗauka don ruɗewa har da gaishe shi. Dariya ma ta basa ya ce, "Please don Allah ki zo mu gaisa, kin ga ba mu gaisa ba." "Wani gaisuwa bayan yanzu ka gama gaishe ni?" A irin wannan lokacin baya son wasa, sake maraicewa yayi, "Don Allah ki zo." Muryarsa har rawa take tsabar fitina ta motsa. "Ka yi haƙuri mana, ka san fa su Mom suna gurin, ta ya zan taso kuma fa za su gani," ita ma ta faɗa da maraice. Miƙewa yayi daga bakin gadon sai da ya naushi iska tukun ya ce, "Ina umurtar ki a matsayina na mijinki ki zo gare ni. In kuma ba haka ba ai ke kin san hukuncin matar da ta ƙi bin umarnin mijinta, kuma ni babu abin da zan yi miki, kawai dai gaisuwa ce. In kuma ba haka ba zan zo a gaban su Mom ɗin mu gaisa." Gumi ne ya keto mata ta ya tsatsafo mata, ta rasa yadda za ta yi, rashin kunyar da za ta iya yi kenan. "Don Allah ka bar," ya katse ta da jiran sha duk wani magiya da za ta mishi. Ya ce, "Wata 6 da na yi ke baki ga ƙoƙari na ba?" Ya kashe wayar. Safa da Marwa yake ta yi. Jin shirun yayi yawa ya sake kiranta har ta katse bata ɗauka ba. Ƙwafa yayi a fili ya ce, "Za ki shigo hannu ne." Wayarsa ta kira, yana dubawa ya ga Mom ce, cikin sanyin jiki ya ɗauka. "To ka fito za mu tafi." "Tafiya kuma Mom? Daga zuwa ni fa ko gaisawa ba mu yi ba." "To ka fito mu sake gaisawa." Yana kashe wayar ya fara mita, ai ta danne wa mutum haƙƙinsa, ko gaisuwar kirki ba za ka yi da matarka ba. Fita yayi yana ta tura baki. Su Baba har sun dawo, shirin tafiya suke. Yusra ce a gaba duk kuwa da irin magiyan da yake mata da ido. Ita kuma Mom in suka haɗa ido shagwaɓe fuska alama shi fa a bar masa matarsa. Mama na lura da su, tausayi Kamal ɗin ya bata sosai. Sun zo za su tafi mama ta maida Yusra baya.
Koma ba sai kin raka mu ba, haka ma yayi. Mom za ta yi magana Baba ya karɓa da cire mata kayanta har Mom za ta da Baba ya karɓa da cewa cire mata kayanta har Mom za ta yi magana da ta ji Baba ya yi magana ta yi shiru. Wayyo Kamal daɗi kashe shi. Yusra ko gabanta yake dukan hamsin hamsin yadda ta ga Kamal ɗin yau babu sauƙi. Kamar za ta yi kuka take ɗaga musu hannu har suka ƙule. Kamal ne ya kama mata hannu yana kallon lips ɗin nan kamar ya haukace don shauƙi. Ita ma kallonsa take don ya canza mata sosai, ya ƙara kyau ga girma. Sai tsayi, dama can ba guntu ba ne, kana kallonsa ka san Allah ya yi jarumin maza. Bata yi auni ba ta ji ya rungumo ta yana neman haɗa bakinsa, da sauri cikin shammatarsa ta yi baya. A waje fa muke. Shi ma kallon ta yake cikin zaƙuwa. Ba fa a Naija kike ba, sunan babu ruwansu da wani. Bata kula sa ba ta yi gaba yana biye da ita sai wani juya hips ɗinta take. Gani yake kamar ba tafiya suke ba, saurinsa ya ƙara ba tare da ya kalle ta ba ya danƙi hannunta figarta ya shiga yi don shi a ujila yake. Ɗaki ya zarce, matse ta yayi a jikin ƙofar sai da ta yi ƙara don tsabar matsar ba na wasa ba ne. Kamal ɗin da ya zama kurma beben love bai ma san ta yi ba, bakinta yake laluba, leɓenta na ƙasa ya kamo, wani irin sha yake mata, hakan ya sa ta lumshe idonta. Gurnanin Kamal ne ya cike ɗakin sai huci yake kamar baƙin kumurci. Cikin shauƙi ita ma ta kama leɓen nasa ƙasa tana tsotsa, al'amarin da ya sa Kamal suman tsaye. Zubewa suka yi don duk wani abu da yake kai komo a jikin Kamal ya tsaya, hatta numfashinsa sai da ya ɗauke na wasu sakanni. Wuyanta ya mayar da bakinsa, ƙamshinta ya doki hancinsa, sake ƙanƙame ta yayi yana gaya mata yadda ya missing nata. Tausayi sosai ya bata yadda ta ga duk ya diririce mata, yadda jikinsa ke rawa ya sa jikinta yayi sanyi. Zip ɗin yake neman zugewa. Cikin zafi-zafi biye masa ta yi yayi bidiri sha'aninsa. Yana shirin canza takunsa ne ta ɗiga mai aya da kar dai siɗin goshi ya barta cewarsa to babu ɗaga ƙafa, ya dai rage zafi. Mai hawa sama ya taka leda ai ya rage hanya. Kwance yake kan ƙaton hamshaƙin gadonsa. Hayaƙi ne ke tashi kamar ana gobara. Sai ka yi da gaske zaka gansa don yadda yake haɗa tabar wiwi ɗin. Hamza Virus kenan. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi, izinin shigowa ya bayar. Wani ƙaton mutum basamude ne ya shigo. Oga, ka yi haƙuri mun kasa kama ta. Miƙewa Virus ya yi ya kalli guy ɗin da ya shigo. Ban taɓa haɗuwa da abin da ya wahalar da ni irin ta ba, kusan shekara 2 duk tarkon da na ɗana mata sai ta tsallake. Duk ranar da ta shiga hannu sai ta fanshi. Ka yi haƙuri oga, komai zai zo da sauƙi, na yi maka alƙawari sai na kawo maka ita. Ni kuwa in dai ka kawo min ita na bar ma gidan nan da duk abin da ke cikinta. Haha, wani dariya wanda aka kira da faki yayi, wanda aka gaya wa haka yayi. An gama oga, ni kuwa cikin satin nan sai na kawo maka ita. A firgice Kamal ya miƙe daga baccin da ya ɗauke shi. Ta yi masa wayo ta sa sa bacci ta hanyar yi masa tausa. Ido fal hawaye, jiki ya jiƙe da gumi, yana buɗe ido ya ga ta saka sa a gaba tana kallon sa. Ya saki ajiyar zuciya ya runtse ido ya sake buɗewa, addu'a da neman tsarin sharrin mafarkin da ya yi, sannan ya matso jikinta, har yanzu kallonta yake. Rungume ta yi, menene kake tambayar sa? Ya ƙara matse ta sosai tukun ya ce, ni ma dai ba zan ce miki komai ba. Na gani cikin mafarki ba, ban ce miki ba zan ce miki komai me na gani cikin mafarki ba, amma a kanki ne dai. Bayansa ta shafa. Baka yi addu'a ba ne kuma la'asar ta yi baka tashi ba. Ka yi sallah amma insha Allah babu komai. Ya kuwa ji daɗi da kalamanta sai dai bai gama samun nutsuwa ba. Ɗagowa yayi yana kallon lips ɗinta masu tayar masa da sha'awa. Baya ta yi sannan ta ce, ka je ka yi sallah. Ya miƙe bai kuma kallon ta ba. Mom ce ta kira sa wai an jima ya kawo mata Yusra. To kurum ya ce mata, ya kashe wayar duka, ya karɓi nata ma ya kashe. Yusra yau bata shiga hannun ɗalibin nata ko mijinta ba, yamutsa ta yake son ransa tun da ya tashi daga baccin da ya mafarki jikinsa duk ya mutu, sai dai hakan bai hana sa yin abin da ya yi niyya ba da kuma cimma burinsa. Ko ta halin ƙaƙa yau sai ya koma mijinta ya bar ɗalibinta.
Don Allah ka ƙyale ni haka, na gaji, ta faɗa tana kwanta jikin shi. Ki yi haƙuri mana ki bar ni, wallahi ba zan iya wuce yau ba. Ya ci gaba da aikin kai mata kiss duk sassan jikinta, ƙoƙarin ture sa take kuma ta kasa, yayin da ba za ta iya kawo masa cikas ba. Bakinsu ya haɗe, harshen ta yake sha kamar babu gobe. Kamal baya cikin daidaitonsa, numfashi yake cikin wahala da tsantsar sha'awar da ya daɗe tare da ita, kwaɗayinsa na shekaru da yawa yake son cirewa, ya wurgar yake son cirewa. Ƙoƙarin cire rigarta yake. Wayyo Kamal, kamar wani tsohon mahaukacin zaki da ya ɗau lokaci babu nama rana tsaka ya kawo mai akuya. Sama-sama yake jin muryarta tana gaya masa wai ba ta da tsarki, period take. A hankali ya ɗago da jajayen rinannun idanunsa. Tsoro ta ji ganin idon nasa, cikin muryarta na rawa ga rauni ya ce, "Don Allah kar ki min haka, na kai matakin da ba zan iya jurewa ba. Kar ki min haka don zan cutu sosai." Bata yi magana ba don ta san baya hayyacinsa. Rungumosa ta yi, yatsunta biyu ta sa tana danna masa gashin bayansa, ɗaya hannun kuma tana shafa masa kansa. Sannan nan da nan ya fara ajiyar zuciya, kuma riƙo ta yayi gangan, bacci ya fara ɗauke sa cike da shauƙi da jin daɗin abin da take masa. Can bacci yayi gaba da shi, ƙara matse ta yi. Ganin yayi bacci ne ya sa ta tunanin gyara masa kwanciya, ya ƙara matso ta. Murmushi ta yi, sumbatarsa ta yi a kumatu, sannan ita ma ta sake gyara kwanciya tana fuskantarsa. Ƙura masa ido ta yi, tuna rayuwarsa ta yi sanda yana ɗalibinta, yanzu kuwa ya koma miji gare ta. A hankali ta furta, "Ina son ka fitinannen mijina, ni ma ban san yaushe ba ne, kawai dai na ji ina son ka ne." Ita ma haka bacci yayi gaba da ita. Da asuba mafarkin nan ne ya tashe sa. Bayan ya idar da sallah ne yayi addu'ar neman tsari daga sharrin mutum da aljan. Addu'a yake sosai. Ko da suka gama breakfast, ɗaki ya koma ya kwanta cike da tunani biyu. Na ɗaya tunanin tafiyar ta gobe, na biyu so yake ya gano wani irin mafarki ne wannan. Zaune take a falo, gaskiya falon yayi mata kyau, komai black and red ne. Miƙewa ta ita shiga ciki, bacci ta samu Kamal yana yi. Wanka ta shiga cikin sauri-sauri ta shirya, riga take ƙoƙarin sawa ta ji an zuro mata hannu ana shafa cikinta. Da sauri ta juyo, idonsa a lumshe. "Kin ji tsoro ko?" Shiru ta yi masa tana karɓar shafan cikin yadda ya kamata. "Ki rage firgita, don ke in kika tsorata firgita kike, firgitanki baya yin kyau." Jin yadda muryarsa ta koma cike da fitina ne yasa ta ture shi. "Ka je ka yi wanka, na haɗa ma ruwan. Ka san za mu je gun su mom anjima, kuma ka ban wayata zan kira su mu gaisa." To nan muka kawo ƙarshen wannan babi, sai in Allah ya haɗa ma babi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana liking da sharing. Mun gode.